A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata. A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Bismillah Ubangijinmu arifin aikinmu da zantuka. Mamallaki mai sarrafa zamani cikin yini da wata satuttuka. Mamallaki ka amince min na yo batu na hajji a wannan baituka. Mamallaki.
Jama'a, assalamu alaikum. Sannunmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Hajji Kiran Allah, wadda hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON take kawo muku. Sunana Yusuf Muhammad Kulloma ke gabatarwa. Kafin sannan ku dakace mu.
Gare ku ɗaukacin kafatanin maniyyata sauke faralin shekara ta 2026. Aikin haji mai cike da walwala da tsari ya ta'allaka ne kacokan da biyan kuɗaɗen mu kan lokaci, musamman a daidai wannan lokaci da ƙasar Saudiya ta yi tsayuwar gwamin jaki tare da hawa kujerar naƙi wajen ƙin ƙara koda kwana guda bisa wa'adin da ta fitar. Mu sani ta hanyar biyan kuɗaɗen mu cikin lokaci shi ke baiwa hukumar NAHCON da mahukuntan Saudiya daman yin tanadi mai cike da tsari da kuma walwala ga mahajjata a duk lokacin da ake gudanar da haƙƙin haji. Kamar dai kyakkyawan abinci, masaukai kusa da wuraren ibada a Makka da Madina, motocin sufuri gami da sauran ababen da ake buƙata wajen sauke wannan muhimmiyar ibada cikin walwala. Mu sani ba ga haifar da tarnaƙi ga kyakkyawan tanadi da ke tattare da rashin biyan kuɗaɗen haji cikin lokaci, maniyaci kuma kan iya rasa damar zuwa gudanar da wannan gagarumar ibada da zarar wa'adin da mahukuntan Saudiya suka gindaya ko ya zo ya cika. A tuna cewa ɗaukacin ƙasashen duniya ne ke tururuwar biyan kuɗaɗensu don samun kyakkyawan tanadi gami da tsari, inda wasu da yawa tuni suka wuce wajen. Don gudun rasa aikin hajin wannan shekara tare da baiwa hukumar alhazan Najeriya damar cika wannan wa'adin da kuma shirya aikin haji mai cike da tsari da walwala, sai mu hanzarta biyan kuɗaɗenmu, domin kuwa Hausawa na cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Mu hanzarta biyan kuɗaɗenmu kafin 8 ga watan Oktoban 2025. Wannan saƙo ne daga hukumar NAHCON ta Najeriya.
Barkanmu da dawowa. A wannan mako za mu kawo muku tattaunawa ne abin da ya shafi visa da kuma illolin rashinta yayin aikin hajji a ƙasar Saudiya. Kamar yadda aka saba, Fatima Bolori na jiran mu domin haɗa mu da masu ruwa da tsaki domin tattaunawa dangane da wannan tsari. Fatima, gare ki.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
To madalla Malam Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallo, barkamu da sake saduwa a zauren namu na masu ruwa da tsaki. A yau kuma muna tare da babban baƙonmu, Malam Muhammad Hashir Sa'id. Malam Muhammad, barka da zuwa.
To barka dai Hajiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Muhammad, ko za ka gabatar mana da kanka da Allah?
Kamar yadda kika faɗi, sunana Muhammad Hashir Sa'id, kuma ma'aikaci ne nima a National Hajj Commission, wato hukumar alhazai ta ƙasa, na gefen accounts, sannan kuma mamba ne a wato kwamiti na Nusuk Masar, wadda suke ayyuka na abin da ya shafi shirye-shiryen aikin hajji akan kwamfuta da abin da ya shafi dai yanar gizo, insha Allah.
Kwanakin baya bayani ya fito kan cewa duk wanda ya shiga ƙasar Saudi Arabia ba tare da bizan aikin hajji ba a lokacin aikin hajji akwai matsala sosai. Wai ya abin yake ne?
Wato kowace shekara ƙasar Saudi Arabia tana ƙoƙarin fito da dokoki saboda ta sauƙaƙarwa alhazai wato gudanar da aikin ibadarsu na hajji. Saboda haka sukan sa dokoki saboda wa'inda sukan kawo cikas wurin gudanar aikin hajji yadda ya kamata. Kamar misali yadda kika faɗi, bara sun sa dokar cewa duk wanda ya shiga ƙasar Saudiya ya kuma shiga garin Makka ba tare da ya zo da wato visa da ya ba shi damar cewa aikin hajji ba, aka kama shi akwai hukunci mai tsanani da za a yi masa. To kuma hakan ya yi amfani a bara matuƙa, saboda an samu sauƙin samun mutane da suke kutse su shigo garin Makka ba tare da sun zo da visa ba, ko sun zo da visa irin misali na ziyara ko na aiki, kaga mutum kuma ya shigo don ya aikin haji. To cunkoso da akan samu, gaskiya an samu sauƙin sa bara sosai saboda irin waɗannan dokoki.
To Malam Muhammad, kamar yadda kai bayani bara ka ce wannan dokan ya yi aiki, an samu nasaran abun. To akwai wani doka ne ko hukunci da aka ɗora duk wanda ya tsallaka wannan dokan?
Eh, ƙwarai kuwa, bana a cikin wato tsare-tsare da ƙasar Saudiya ta tanada don aikin haji, ta sa hukunci ga duk wanda ya shigo ƙasar Saudi Arabia ba da vizan aikin hajji ba kuma ya shiga inda ake ayyukan aikin hajji, idan aka kama shi za a ci tararsa wato riyal 20,000, sannan kuma za a tsare shi a gidan yari. Sannan duk wanda ya tallafa ko ya taimaka, misali irin 'yan ƙasa da sukan iya tallafa wa mutum ya samu ya shigo ɗin, shi ma aka kama wanda aka kama ɗin, shi ma za a kama shi ya biya tarar 100,000, sannan kuma shi ma a tsare shi. Saboda haka wa'innan dokoki sukan zo ne ba wai don a takura wa mutane ba, manufar shine don a sauƙaƙar wa wanda ya tafi da niyyar ya aikin hajji ta hanyar doka, ta hanyar tsari, ya samu sauƙi wurin yin ibadarsa. Wanda kuma ya ƙoƙarin ya kawo cikas a haka, a ɗau mataki a kansa don gobe ya zamo wa kowa darasi, kar ka shigo ba tare da wato cikakken izini na cewa ka zo ka aikin hajji ba. To ƙwarai akwai wannan tanadi a bana. So haka lalle lalle dole ne a kiyaye.
To Malam Muhammad, ka ce 20,000, ka ce 100,000 na riyal. To shi in a kimanin naira ne namu na Najeriya?
Kin ga kimanin wato riyal 20,000, kimanin a ce wato wajen kamar naira miliyan 8 kenan a Najeriya.
Gara ma a biya hajjin kenan.
To kin gani, sannan kuma 100,000 ɗin nan yana kimanin wajen naira miliyan 40. To kaga da mutum ya je, misali kamar da kika faɗi, ya je ya yi abin da zai yi kuskure a kama shi ya shiga cikin irin wayannan, because so da dama wato abin da ke faruwa shine za ka ga mutane wani yana cewa ai wani ya iya yi ya ci nasara, to sai ya ce ni ma bari in gwada. To baka san inda tsautsayin yake ba, sai ya iya faɗawa kanka. To gwanda maimakon ka je ka fara abin da zai zama daga baya ka yi da na sani, gwanda ka bi kyakkyawan tsari na hanya. Allah kiran Allah ne aikin haji.
Haji kiran Allah.
Yawwa, saboda haka idan baka samu ka tafi a bana ba, wataƙila in kai tanadi a hankali shekara 2, 3, shi yasa ake da tanadin Hajj Savings Scheme, wato asusu na musamman. A ga in baka da hali bana, in kai ajiya bana, baɗi, shekara 2, 3, wataƙila in Allah ya taimake ka sai ka je ka tafi ka aikin hajjin ka cikin kwanciyar hankali ba tare da ka taka doka ba, ba tare da ka ƙuntata wa kanka ba. Na'am.
To ko shi yasa ne aka ƙirƙiro wannan katin Nusuk Masar ɗin nan?
Eh ƙwarai, wato kin san dama da yake a tsari idan alhazai suka sauka a airport ana karɓan passport ɗinsu, saboda za a sa su a buses a kai su masaukansu, a kuma karɓi passport ɗin a kai wata hukuma da ake ajiyewa saboda kar ya zamo passport ɗin Alhaji ya shiga wani garari. To sai ya zamo da an sauka ana ba wa mutane katika wannan na Nusuk Masar. In aka baka wannan katin yana matsayin wannan passport ɗinka, shi ke baka access ko ya baka damammaki na shiga wuraren ibada. Wadda in baka da wannan to ba za ka iya samu ka wuce wurare ba. Ko da a ce ka zo an san kai Alhaji ne, ga passport ɗinka a ajiye, to amma idan ba wannan Nusuk Masar ɗin kana da cikin wani garari na cewa wataƙila ba za a baka dama ka ƙetare wani wuri ba. To shi yasa yake da muhimmanci lalle lalle aka ba mutane katin su na Nusuk Masar su kiyaye shi, su riƙe shi yadda ya kamata, kar su salwantar da shi, saboda shi zai ba su dama su shiga a Mina, shi zai ba su dama su je Arfa, shi zai ba su dama su dawo Muzdalifa, su je wajen jifa, su dawo Makka, duk irin wuraren ibadu ɗin nan inda wannan katin baka da damuwa.
Gaskiya Malam Muhammad, bara an tsananta abin nan sosai. Saboda za ga wasu an hana su shiga harami, har fa yawo akan titi sai ga za a iya kama mutum a tambaye shi ina Nusuk ɗin shi.
Sosai.
Wai shi wannan Nusuk ɗin me ya ƙunsa ne a ciki?
To gaskiya kamar da kika faɗi, wato sun tsananta matuƙa a bara. Don ko mu kin ga dai ma'aikata ne, so da dama in ka zo wasu wurare, akwai lokacin da ni personally zan hau matakala na shiga harami suka tsare mu wajen mu uku ne, suka ce ina Nusuk Masar. To duk yana rataye a wuyan mu, sai da ya duba ya tabbatar cewa alhazai ne ya ba mu dama muka wuce. To saboda haka a ko ina sukan iya tsare ka su tambaya, in babu shi kuma su wato hana mutum shiga inda ya kamata shiga, in ma ya ci sa'a, in bai ci sa'a ba su ma tafi da shi a matsayin an kama shi.
Saboda haka abin da ke cikin wannan kati yana ɗauke da duk bayanai, wato bayanai da ya shafi alhaji kamar yadda yake a cikin passport ɗinsa. Yana ɗauke da sunan shi da hotuna da hotonsa da duk abin da dai yake cikin passport ɗin mutum da abin da ke cikin visansa, duk yana cikin wannan kati. Saboda haka katin yana da matuƙar muhimmanci.
Malam Muhammad, shi wannan katin wai ya suke masu tantance shi, sannan kuma wani tasiri ya yi wajen rage wannan cunkoson daga baran, daga kafin a yi kuma zuwa baran da aka yi aikin hajji?
Haka shi wannan kati, kin ga su ma'aikata a Saudiya, ma'aikatan tsaro, da zaran sun tsare ka ba kawai za su duba ba ne haka, suna da wata na'ura a hannunsu wadda da sun karɓi katin za su ɗora a kai, kamar yadda waya ɗin nan take. Da an ɗora, to duk wani abin da ya shafi bayananka a matsayinka na alhaji zai fito a wurin, za su gani su can tantance cewa eh, lallai wannan alhaji ne. Ko da a ce an samu irin waɗanda suke zuwa su zayyafa kati, misali su faking, su kawo jabu, da sun sa za su ga babu bayani akan wannan katin. A zahiri kai da kake yake rataye a wuyanka za ka ga kaman katin ne, amma da sun sa akan wannan na'ura sai su ga bayaninka. So haka in babu wannan bayanin sun tabbatar wannan na jabu ne. So haka shi yasa dole dole alhaji ya kiyaye wannan kati ne, ba wai kawai kati mai sunan kati ba, a'a, yana da wasu bayanai a cikinsa wadda suke ɓoye. Sannan kuma tasirin da hakan ya samar, wato kafin bara shekaru da dama za ki ga idan aka tafi aka zo tafiya aikin hajji, yadda ake cunkoso wurin shiga Mina, inda wato abin nan tantunan alhazai suke, sai ki samu wuraren yayi cunkoso. Ga wurin da aka yi tanadi don alhazai misali guda 100, sai ka ga an samu wataƙila alhazai wajen 150, 200, saboda an samu masu kutse sun shigo don babu katin shaidar da zai nuna cewa su alhazai ne ko ba alhazai ba. To sai ya zamo an takura wa alhazai, sai ga wasu sun kwana a kan titi. Sannan kuma bayan kwana 2, 3 sai ki ga yadda cunkoson wurin yake, sai ya zamo a shara da ƙazanta da abubuwa barkatai yayi yawa. Amma gaskiya daga bara duk wanda ya je aikin hajji in ya lura zai ga an samu wato wara-wara wurin zaman mutane, ba a samu cunkoso yadda aka saba samu ba, in ba wataƙila bayan da aka dawo daga Arfa bayan kwana 2 ba su masu kutsen nan suka ɗan samu wata ƙofa ta shigowa. Amma a farko gaskiya an samu wadatuwar wurin zama, sannan kuma an samu tsafta a wurin da ake zama. So gaskiya yayi tasiri. In kuma hakan ya ɗore, insha Allahu za ki ga an samu sauƙin kutse da ake samu, don hatta irin waɗanda suke zama zaman rashin wato doka, wadda akan ce musu 'yan agulla da su takari, yawwa, da kansu zaka ji wani lokaci suna mita a baran nan, suna cewa gashi ma aikin hajjin ba a samu cunkoson jama'a ba, ba mutane da yawa. Su tunaninsu shine idan mutane suka shigo sukan yi abin da ake, akan samu abin da ake cewa zahama, yawwa, su ci kasuwar su suma a wannan lokaci. To wannan samun cin kasuwar gaskiya ya zamo ya takura, ba su samu wannan damar ba. So sai suna kushe kamar a aikin hajjin bai samu karɓuwa ba ne, alhalin shi alhaji ya samu jin daɗi da gamsuwa da yadda ya aikin hajjinsa.
Alhaji ya samu yadda yake so.
Ƙwarai da gaske.
Su samu yadda suke so.
Yawwa, to kin ga sai zamo suna ta gunaguni, suna ganin ai ma hajjin bai yi kaza ba, bai yi kaza, bai armashi yadda suke so ba.
Gaskiya wannan Nusuk Masar ɗin, Nusuk card ɗin, gaskiya sun yi mishi tanadi mai kyau kuma zai taimaka wa alhazai gaskiya in dai hakan ta kasance.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To, jama'a masu kallo, da fatan kuna jin daɗin wannan bayanai da ilmantarwa da ake mana game da katin Nusuk Masar. To da fatan masu kallo maniyyata za su kiyaye wannan doka. Amma kafin mu rufe, bari mu ji ko yana da wani jan hankali da zai wa alhazanmu. Malam Muhammad, ko akwai wani jan hankali da kake da shi da za ka yi wa alhazanmu masu niyyar tafiya aikin hajji bana?
Okay, to gaskiya duk maniyyaci wato ya zamo mutum ne dama kamar yadda aka sani, ya san me zai je yi, zai je aikin ibada ne, ɗaya daga cikin rukunai guda biyar na musulunci, wanda ya tanadin kuɗi kuma ya biya don ya je wannan ibada. To kaga dole ya ƙoƙari ya koyi me zai je yi haƙiƙa don ya zamo ya cimma nasarar wato wannan ibada. Sannan kuma duk dokoki da akan sanya tun daga wato hukumar alhazai ta ƙasa da kuma wato ofisoshin alhazai na jihohi da su kamfanonin da suke wa wato alhazai tanadi don tafiya na masu zaman kansu, private tour operators da sauransu, wato duk doka da akan kafa, akan kafa ne ya zamo ya sauƙaƙar wa mutum yin abubuwansa Dokokin nan kuma za su zamo dokoki ne na Najeriya ko na wannan ƙasa mai tsarki da zai je yawa, Saudi Arabia. To dole ne mutum ya yi ƙoƙari iya iyawarsa ya ga ya kiyaye waɗannan dokoki, kar ya zamo an same shi da laifin taka dokoki, daga ƙarshe ya zamo ya zargi kansa. Ga abin da ya shafi misali lafiya, yana da matuƙar muhimmanci. So da dama mutane sukan yi wasa da shi kuma sai ya zamo daga ƙarshe ya zamo damuwa. Yawa, idan kana da wasu 'yan damuwoyi na rashin lafiya, ya kamata tun kafin ka tafi, tun daga gida, ka sanar da likitoci su san kana da wannan damuwa, su maka tanadin magani, saboda akwai wasu cutukan da mu muke da su a nan wanda su ba su da shi a can. To kaga idan baka faɗa wa likita ya sani ba, ka tafi da wannan cuta, sai ya zamo ka shiga halin damuwa, an rasa yadda za a tallafa maka yadda ya kamata. Saboda haka duk waɗannan dokokin aka ce an sa doka ne, mutum ya kiyaye, in Allah ya yarda zai ci nasara, ya aikin ibadarsa cikin wato ƙoshin lafiya, kuma ya ci cikin nasara, ya samu karɓuwar ibadarsa. Wannan shine shawarata ga duk wani maniyyaci a aikin hajjin bana.
Gaskiya mun ƙaru sosai da wannan bayanai. Ubangiji Allah ya saka da alheri, da fatan idan muka ƙara gayyatan ka za ka sake zuwa mana da sabon bayanai.
Insha Allah kuwa, na gode.
To jama'a masu kallo, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu, da fatan kun ilmantu da bayanai da muka samu a bakin Malam Muhammad Hashir Sa'id. Da fatan za a kiyaye doka kuma a zauna lafiya. To da wannan zan mika shirin zuwa wajen abokin aiki na Malam Yusuf Kulloma. To Malam Yusuf, gare ka.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Barkamu da dawowa, da fatan kun ji daɗin tattaunawa kuma kun ilmantu da wannan jami'i ya bamu. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba, wato Dausayin Malamai.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Bismillah, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyillah Muhammadin bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, muna son insha Allah a taƙaice za mu tunasar da ‘yan uwa da kawunan mu kan ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, wanda shine aikin hajji. Babu shakka aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci wanda Allah subhanahu wataala ya wajabta ma dukkan musulmi, amma wanda Allah ya ba iko. Daidai gaɓar da muke son mu ja hankali a kai shine a inda Allah ta'ala ya faɗi cewa aikin hajji yana da wani babban sharaɗi, babban jigo, wanda shi yasa a inda Allah ya ambaci umarni da aikin hajji sai da ya ambaci wannan sharaɗi. Haka ma ake sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da ya ambaci ainihin aikin hajji sai da ya haɗa shi da wannan sharaɗi. In za mu iya tunawa cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayar da ya farlanta aikin hajji yake cewa a cikin surata Ali Imran aya ta 97 cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah yake cewa aikin hajji Allah ta'ala ya wajabta musulmi su yi shi, amma ga wanda ke da iko. Sai wanda Allah ya ba iko sannan aikin hajji zama wajibi a gare shi. Kamar yadda muka sani, ko da ma ba aikin hajji ba, a musulunci Allah baya tilasta mutum abin da bai iya ba ko ba shi da ikon yin shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha aw la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha a wata aya daban. Musamman sai kuma ƙara cewa shi aikin hajji liman istata'a ilaihi sabila, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma faɗa a cikin hadisi wanda ke mashahuri na wanda shi da ainihin malaka Jibril suke tattaunawa, ya ce aikin hajji shi ma liman istata'a ilaihi sabila. A nan gurin, 'yan uwa masu albarka, ina so ne in jawo hankalin mu aikin hajji, musamman yadda yake da alaƙa da kashe kuɗi masu tarin yawa, kashe dukiya masu tarin yawa, da kuma lokaci mai tarin yawa. To mu san cewa fa idan muka yi shi ba tare da wannan sharuɗa ba ko wannan sharaɗi, to ma'ana kenan za mu yi asarar dukiyarmu, za mu yi asarar ainihin lokacinmu, za kuma yi asarar ainihin ibadan mu, ƙarshe kuma ma zunubi mutum zai iya samu. Sharaɗin farko kafin na ainihin wannan iko da aka ce, wanda shine jigo farko, yi domin Allah. Mu sani cewa lallai mun yi domin Allah ne. Allah ce shi kaɗai ake yi dukan wani aiki na ibada, ya zama to cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. To ai ko idan dan Allah muke wannan aikin haji, duk wanda ke son aikin hajjin shi don Allah yayi, to Allah ya ci fa bai ce ka yi shi ba ta kowane hali. Idan ka yi shi kana so Allah ya ansa, to ka tabbatar cewa sharaɗin da Allah ya baka na ainihin istita'a, to ka shirya, ka samu iko. Malamai suke cewa na farko shine mu da zama to an yakuna shakhsu qadirun maliyan wa jasadiyan ala al-wusul ila Makka li ada'i faridat al-hajj. Ya zama to Allah ya ba shi iko na jikinsa, yana da ainihin lafiya da zai iya yi, sannan kuma yana da iko na ainihin dukiya. Suke cewa ar-rihla wazzad, ma'ana tafiya. Wannan istita'a ya danganta da yanayin nisan gari da ainihin wannan gari na Makka da ake aikin hajji a cikin shi. Tafiya musamman yanzu jirgi ne da ake amfani da shi galiban. To dole mutum yana da wannan ikon da zai iya ɗauka. Ba a ce ka je ka ciyo bashi ba, malamai su ce wannan bai halatta ba. Ka je ka ciyo bashi da ka je aikin hajji ana bin ka bashi, shine farilla da farko a gare ka ka biya shi. Ko ka takura ma kanka, iyalinka suna buƙatar abinci, ga ilimi yara ka kasa biya, wanda shine ka ce ka takura ma kanka dole sai ka je aikin hajji, Allah da bai dora maka wannan ba. In muna son mu samu cikakken aikin hajji, to mu tabbatar cewa Allah ya ba mu ikon da ya ce da masu ya baka sannan zaka ji. Mu tabbatar cewa mun shirya, mun samu ainihin dukiya take za'id akan abubuwan suke basic na rayuwa. To ƴan uwa masu albarka, kuma har ila yau a kauce ma asara ta dukiya da ta lokaci da mutum ya zama to ake shi bai mishi amfani ba, dole ne ya zama to cewa musan wajibi ne bin doka. An tsara dokoki, musulunci ya tafiya ne kan doka wadda aka tsara domin kare mutunci da lafiya da tsaro. Lallai ya zama wajibi ga musulmi ya bi abin da ake cewa due process. Me due process? Mutum ya zama to cewa mun bi hanya na doka na bin hukumar alhazan nan wanda su suke da alhakin ɗaukan musu kai mu aikin hajji. Su suke da alhakin su ba da izinin kamfanin da suka yi aikin hajji. A musulunci wajibi ne mu bi wannan dokoki domin mu zauna lafiya. Musamman yanzu ƙasashe ba irin kamar Najeriya ba ne. Duk abin da kake ana kallon ka, ana tare da visa ɗinka, ana tare da ainihin biometric na data naka. Da zaran muka ainihin bi son zuciyarmu, muka sa wata dabara, kuma bayan mun san ga da aka ce a yi muka bi tun daga wajen visa, dole ne musulmi ya zauna lafiya, ya ainihin mun doka, ya bi hanyar da ta kamata ya samu visa wanda ya kamata. Wajen biya ya bi, kada wajen neman sauƙi da wasu abubuwa wanda ya je wajen ya je haji kan cikin halaka. Dole ne mu san cewa a kullun Saudiya, domin kullum ana ƙara crowd, ana ƙara population, ana ƙara yawa, sannan kuma kullun crimes, hanyoyin ainihin ɓanna da laifuka suna ta ƙaruwa. To su ma suna ta kawo sabbin hanyoyi na ainihin daƙule wannan ɓanna da ake yi. Da haka jama'a dole mu zama to mu samu awareness, mu samu ilimi na cewa ga yadda aka tsara a yi. Duk wanda ya bi hanyoyin da aka tsara ta hanyar seminar da ake ba da awareness na ainihin wayar da kai, na hanyar bin ainihin kamfanoni da kuma jami'o'in da gwamnati ta yarda da su, to wannan ya zauna lafiya, ba abin da ya same shi. Duk wanda ya bi hanyoyi na bin na ainihin NAHCON da sauran kamfanoni aka yarda da su, to insha Allah zai je salim alim, duk inda ya shiga shi ma kanshi zai samu natsuwa wajen ibadarsa. Amma da zarar mutum ya bi wata manuba, ya sa wata dabara wajen visa ne, wajen wani permit ko wasu abubuwa, wajen ko hotel ne, ya bi wani son zuciya ko saba dokoki, to gaskiyar magana fa akwai matakai masu tsauri wanda gwamnatin ainihin ita kanta Saudiya da kuma ta yarda da sauran duka ƙasashe suka yarda kan cewa duk wanda aka kama zai samu kanshi cikin wata tara wadda ba mamaki ma bai da iya ainihin kuɗin da zai iya biyan su. Kuma ya zamanto cewa akwai tonin siriri a ce mutum ya je neman aikin hajji, ya neman yarda Allah, a wayi gari a same shi ana nuna shi a musamman wannan lokacin social media, ga yana an kama shi ya sa doka ta kaza, ko ya shigo ta ɓarauniyar hanya, ko ainihin wani katin shi ba mai wanda inganta ba ne, ko wani aiki na laifi dai. To yana da kyau mu gane cewa aikin hajji sai kana da iko, kuma a cikin ikon nan mu gane cewa bin dokokin da aka tsara. Babu wata doka wadda NAHCON ta isa ta kawo ta wata samu Allah akan aikin hajji. Ba na tunanin ƙasa irin Najeriya za a yadda a ce an kawo wata doka wadda ta ci karo da shari'a musulunci. Duk wata doka da kaji an kawo kai alhaji, an kawo ne domin aikin kai ya zama to ka yi shi cikin inganci, cikin lumana da aminci, da kuma zaman karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wataala. Dan haka mu ji tsoron Allah, ainihin bin wannan dokoki bin dokokin Allah ne, domin an yi su ne Domin ainihin samar da ainihin ingantaccen aiki. Da haka jama'a, wannan shawara shine mu kiyaye, mu bi dokoki na Allah domin mu samu ainihin aikin mu ya karɓu. Mun san cewa sakamakon duk wanda ya aiki karɓaɓɓe aljanna ce kawai, duk wanda ya aikin haji aljanna sakamakon shi. To kaga wannan ba abu ne wanda za mu yi ainihin sakaci da shi ba, mu yi shi ba tare da ainihin kulawa da ainihin bin yadda ya kamata ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Barkanmu da dawowa, da fatan mun ji daɗin tattaunawa da kuma ilmantuwa da abubuwan da malam ya faɗa mana. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shirin namu na wannan mako. Sunana Yusuf Muhammad Kulloma. Bisalam.
Albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Gaya mana saƙon naka mu ji shi har mu isar ga gidan kowa.
Batun sauke farali na haji a sauƙaƙe har ga talakawa, hukumar alhazai ta yassare tafiya ga maza mata.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi. Shin wannan irin sauƙi aka zo da shi mu ji dan.